Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Miƙewa ta yi tsaye tana kallon sa. Amma kai mijin mace huɗu ne, za ka yi auren wacce kake so bayan wacce mahaifinka ya zaɓa maka. Juyowa ya kalle ta. Wacce nake so kika ce kuma baki daga ciki. Daga yau sai yau, kar ki sake zuwa min gida. Hawa yake bin fiskanta, kukan zuci take yi, wanda ta kasa rerawa da bakinta. Na gode. Ta furta sannan ta ɗauki jakanta da sauri ta fice tana kuka. Ya ji babu daɗi, amma babu yanda zai yi bayan hakan. Idan har ya ce zai biye mata, za su ci gaba da taɓewa ne suna aikata alfasha, bayan kuma shi ya shirya daina wannan mummunan ɗabi'a. A nan muka tsaya jiya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bakinsa ya cika wa iska ya furzar yana shafa kansa da hannayensa. Haushin kansa yake ji sosai, me yasa ma ya je gurin tun da farko? Da a ce ya haƙura wa zuciyarsa, da wani banza kamar Sadam bai sai faɗa masa bakar magana ba, bille har mahaifinsa ya masa umarni ya fitar masa a cikin kamfani. Amma da bai je ba, da ba zai taɓa yafewa kansa ba idan har Sadam ya yi Zinnira wani kalami. Maybe ma ya taɓa jikinta shine abin da ya fi zargi. A tunaninsa Sadam zai lalata rayuwar Zinnira ganin ba shi zai aure ta ba. Shi ko a yanda yake da kishin nan idan wani ya kai ga jikin Zinnira bai sanya zai kasance ba. Wayansa ta yi ƙara amma bai kula ta ba sai da ɗauki tsawon lokaci sannan ya kai hannunsa ya ɗauke ta. Ka je ka ɗauki Zinnira, tana cikin kamfani tana bacci a BIP. Shi ne abin da aka rubuta a saƙo mai ɗauke da sunan Sadam Kazaure. Rimtse ido ya yi sosai, zuciyarsa tana mugun susuwa. Ta ya Sadam zai turo masa wannan saƙon? Ya je ya ɗauko ta? As how? Ko kuma wani abin ya yi mata? Ko kuma dai so yake ƙara ɓata min rai, ya yi wasa da hankalina. Miƙewa ya tsaye cikin mugun ɓacin rai ya nufi ƙofa, sai kuma ya tsaya cak kamar wanda ya tuno da wani abun. Bai kamata na koma kamfanin nan ba. No, idan na koma ba ni ne Sadiq ba. Komawa ya zauna a gurin da ya tashi. Ya ajiye wayansa a saman teburin da yake gabansa. Yana kallonta kamar an ce masa Zinnira ce a gabansa. Babu abin da yake ransa sai ayyana yadda Sadam yake kallon Zinnira ko ya taɓa ta. Hannu ya kai ya sake ɗaukan wayan yana nemo namban Hajiya Karima. Dare yayi sosai, maybe ma tana bacci. Domin wayan ta haɗe tana ringin ba a ɗauka ba tana katsewa. Haka ya jira mata kira sau bakwai, a na takwas ɗin ne ta ɗaga cikin muryan bacci. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, na tashe ki da dare ko? Allah dai ya sa lafiya. Lafiya kalau. Zinnira ce ta yi bacci a gurin da suka je taro kuma an baro ta a can ba tare da an kula ba. Da na son je na ɗauko ta sai kuma na ga dacewan ki je ki ɗauko ta tunda ke ce mahaifiyarta. Wani guri? Zan aiko miki da adireshin wajen yanzu. Ok, to ina jira. Yana ajiye wayan ya rubuta mata saƙon adireshin gurin da inda Zinniran take kamar yadda Saran ya faɗa mishi. Da sauri ta tashi ta ɗauki after dress ɗinta ta ɗaura a saman kayan baccinta. Kiɗin motar ta ɗauka ta fita, ta dawo ta yi kisin ƴarta. Ammi, ina za ki je? Ikram ta tambaya cikin muryan bacci. Zan je na ɗauko yayi ki ce Zinnira, ki bacci kin ji? To, sai ta ƙara shiga cikin blanket ɗinta ita kuma ta fice da sauri. Bata yarda ta je ita kaɗai ba, sai ta tashi direbanta suka fita a tare. Sai da suka kama hanya sai kuma ta soma jin tsoro. Kar dai a ce Sadiq ɗin wani tarko ya gina mata ba wani abun ba. Ɓangaren Zinnira. Motsi ta fara yi a hankali har ta buɗe idanunta. Ta kai hannunta tana taɓa wuyanta gurin take ji ya riƙe mata. Kamin ta ɗaga rigansa da wanda ya rufa mata, ta shinshina ƙamshin jikinsa mai daɗi da ƙamshin turarensa. Da ƙamshin turaren ta gane cewa rigan Sadam ne. Kamin ta buɗe idonta ta kalli rigan da kyau. Sai ta gane rigan da ya saka ce ɗazu. Yunkurawa ta yi ta tashi tsaye tana riƙe da rigan ta nufi hanyar fita. Ganin kamfanin tsit ya sa gaban ta soma faɗuwa ta soma jin tsoro. Malama, ki jira za a zo a ɗauke ki. Oga Sadam ya ce kar a rufe gate ɗin. Wani mutum ya faɗa yana sanye da uniform ɗin da yake nuna alamun gadi yake a wajen. Idon tana ya cika da ƙwalla, ta ɓata fuska sosai tana son fashewa da kuka kamar ƙaramin yarinya. Tana tsaye a gurin tana kallon babban ƙofar. Har Hajiya Karima ta bullo, hankalinta a tashe tare da direbanta. Sadiq ne ya kira ni ya ce na zo na ɗauke ki. Abin da Hajiya Karima ta faɗa kenan daga isowar ta kusa da Zinnira. Ni babu inda zan je. Ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa. Idan baki zo don ni ba, ai kya zo don Sadiq, wallahi shi ya turo ni. Shiru tai kamun Hajiya Karima ta kama hannunta, sai ta saurin fisgewa, ba sai kin riƙe min hannu ba. Shigewa ta yi gaba duk da kuwa tana jin tsoro. Hajiya Karima kuwa tana binta a baya. Direba ya gaba abinsa ya riga su isa wajen motan.
Shi ya buɗe wa Zinnira gidan baya, ta shiga ya rufe motan. Hajiya Karima kuma ta shiga front seat, sannan shi ma ya shiga suka kama hanyar koma gidan Hajiya Karima. Duk wani kyau da ƙawa da Zinnira take ganin gidan Daɗi yana da shi, yau ta ga gidan da ya ci uban nasa a kyau da kuma tsaruwa. Ita dai nata ido ne har suka iso gidan, direba ya buɗe mata mota suka fito. Hajiya Karima ta nuna mata ƙofa. Ga kofan falon can. Murya can ƙasa ta faɗa kamar mai jin tsoronta. Zuciyarta cike da farin ciki da kuma jin daɗi, yatta za ta kwana a gidanta. Tana gaba, Zinnira na baya, har suka shigo cikin ƙaton falon mai cike da sanyin AC da kayan alatu. Ikram ta rugo a guje ta tarbe ta. Ammi, sanda zuwa. Kallon ta Zinnira ta yi, ta ga suna mugun kama da wannan karaman yarinyar kamar an tsaga kara. Sai ta kalli Hajiya Karima wacce take rungume da Ikram. Ta kalli fiskan Ikram ta ga fiskanta. Wannan ce yayi Zinnira ta? Ikram ta faɗa tana nuna Zinnira. Kamun Hajiya Karima ta yi magana, Zinnira ta karɓe ta da cewa, "Yayarki? Ni ba yayarki bace ba. Za mu jira ki ni da ita har zuwa lokacin da za ki kira ta da ‘'yar uwarki, ni kuma ki kira ni da mahaifiyarki." Hajiya Karima ta faɗa idan da shimfiɗe da ƙwalla. Kina son na kira ki da mahaifiyata? Kina da dukiya, kina da kuɗi aiko? Za ki iya siyan sunan da muƙamin da ni kaina. Duk da kuwa kasancewar ba za ki iya sayan darajan ba. Wannan wace irin magana ce, Zinnira? Idan za ki iya biya na naira miliyan 30, zan kira ki da mahaifiya, zan miki dukkanin duty na uwa. Sannan kuma zan zama ‘yarki kamar yadda kike so. Zinnira ta faɗa tana wani tsoke baki tana kallon Hajiya Karima. Ba tare da tsoro ko fargaban abin ta bijiro mata da shi ba. Hajiya Karima ta yi murmushi, ta ƙara matsowa kusa da Zinnira, ta kai hannunta ta riƙe fuskanta, idanta cike da ƙwalla. Sannan ta buɗi baki cikin muryan kuka. Ban sake yadda na aikata wani kuskuren ba. Na gudu saboda talauci, ina neman kuɗi na barko. Yanzu kuma na siya zuciyanki da kuɗi? Ba na son ki min so mai dalili. Idan har zan biya kuɗi domin ki so ni, ƙiyayya ta a zuciyanki ƙaruwa ta dinga yi. So nake ki so ni, so marar dalili. Ta yanda ke da kanki za ki yi mamakin yadda zuciyanki take son mahaifiyarki. Ba zan sayi sonki da kuɗi ba, ba don kuma don ya min tsada ba, sai don ya min arha da yawa ta yanda ba zan ci ribansa nan gaba ba. Idan kuma wani abun kike so, ki faɗa min sai na siya miki, amma ba wai ki tambaye ni irin wa'innan kuɗaɗen kai tsaye ba. Saboda ba za ki taɓa iya cire kuɗi mai yawa irin wannan, ki ma ‘yarki hidima ba ko? Dama can baki san zafinta ba, shi yasa kika gudu kika barta ko? Zinnira ta faɗa kai tsaye. A take jikin Hajiya Karima yayi sanyi. Ta janye hannayenta daga fiskan Zinnira, ta share ƙwallon da suka zubo mata. Zan iya miki komai Zinnira, a ciki kuwa har da miki kyautar raina idan da hali. Ban gudu na barki ba, na gudu na bar talaucin mahaifinku ne da kuma bakin halinsa. Me yasa yake ta baki labari a kaina? Yana ta faɗa miki abin da zaki ƙi ne. Babu wanda ya taɓa ki labarin cewa mahaifinki bai yanka miki ragon suna ba a lokacin da na haife ki? Hatta zani wanda zan ɗauke ki lokacin da na haife ki, mahaifinki bai siya ba. Babu abin da mahaifinki ya miki har na gudu na bar masa gidansa. Ba kuma saboda babu kawai ba ne ba, saboda mutuwan zuciya irin tasa. Tunda na haife ki Zinnira, ban taɓa ci na ƙoshi ba, saboda mahaifinki baya fita nema. Shi ala dole sai dai aikin ya zo ya same shi a saman gadonsa, bayan kuma bai yi karatu irin wanda arzikin zai same shi ba. Kina da sati 2 a duniya, mahaifinki ya ce min ban haife ki da arziki ba, shi sa bai samu komai a haihuwanki ba daga ƴan uwa da abokan arziki, saboda ban haife ki da arziki ba. Shin duk bai taɓa faɗa miki wannan ba? Sai aibuna kawai yake faɗa miki? Saboda ya dasa miki ƙiyayya ta a cikin zuciyarki ko? Bayan kuma da ni da shi ya kamata a ce kin tsana, ba ni kaɗai ba. Ta karasa maganar da ƙarfi kamar ba dare ba. Hawaye masu zafi suka sauko mata, zuciyarta cike da ɓacin rai. Zinnira kan tsaye ta yi a gurin kamar an dasa ta, ƙwalla yana fitowa daga idanunta. Tun da na tafi na barku, kullum da ke nake kwana nake tashi a cikin raina. Soyayyanki ta yi ta azabtar da ni. Idan na tuna ku sai na kasa cin abinci. Na samu wasu 'ya'yan amma hankalina bai kwanta ba har sai na dawo gare ku. Saboda ku na dawo garin da babu uwata a ciki bille ubana. Na baro aurena da sauran yarana. Na zo nan na zauna saboda ke da Nabil Zinnira. Tana kaiwa nan ta share hawayenta, ta riƙe hannun Ikram suka nufi bedroom ɗinta. Zaunawa Zinnira ta yi a gurin, still hawaye suna zubo mata bata san dalili ba. Na tsanan Hajiya Karima ne ko kuma Abba? Shin da gaske ne Abba ya mata haka ko kuwa Hajiya Karima tana ƙoƙarin kare kanta ne kawai? Da wannan tunanin ta yi bacci a saman tile ɗin duk da sanyin da yake gurin kuwa. Sai da Ikram ta yi bacci sannan Hajiya Karima ta fito, idanta a kumbure ta nufo inda Zinnira take zaune. Saman kujerar ta zauna tana kallon ta. Zancen miliyan 30 ɗin nan ne da ta mata ɗazu ya tsaya mata a rai. Har yaushe Zinnira ta yi wayo za ta tambaye ta miliyan 30? Me ta yi da wannan kuɗi mai yawa haka har miliyan 30? Lallai akwai abin da take ɓoyewa ko kuma take ƙoƙarin aikatawa wanda ba ta so ‘yar tata ta shiga wani kunci na halin matsi na rayuwa ba. A hankali ta kai hannunta ta tashe ta cikin tausayinta. Ita kuma ta yi zumbur ta tashi zaune tana kallon ta. Zo mu je ɗaki na ki kwanta. Hajiya Karima ta kama hannunta, ba ta jira abin da ta faɗa mata ba. Ita kuma ta bi ta kamar ɓarawo da mai kaya suka shige cikin bedroom ɗinta, wanda yake cike da ƙamshin turare irin na manyan hajiyoyin nan. Saman gadonta ta kwantar da Zinnira, sannan ta ja mata blanket ta rufe ta.
Kamar ta jaririya ta kwanta a bayanta. Aka bar Ikram a ɗakinta ita ɗaya tana baccinta. Ɓangaren Sadam. Ya daɗe bai kwanta ba, ba don ko baya son baccin ba, sai don baccin ya ƙi zuwa kusa da shi balle har ya raɓe shi. Sai dab da asuba ya samu yayi bacci na 'yan mintuna, ya farka yayi alwala yayi sallan asuba, sannan ya ƙara komawa bacci. Bai farka ba sai 1:30. Ya kai minti 30 yana kwance akan gado, sannan ya sauko ya nufi bedroom ɗinsa, ya yi wanka tare da wanke bakinsa sannan ya fito. Ya ɓata lokaci wajen shirya kansa, kamar wanda zai je wajen biki ko wani taro. Ya yi ne kawai saboda Aliya, so yake yi yau ya burge ta. Sannan a yau ya shirya karɓanta a matsayin mata, ko da yana son ta ko da baya son ta. Sai da ya shiga mota sai kuma ya sake dawowa. Ya ɗauki kayan wasan tennis ɗinsa ya saka a cikin mota, ya ɗauki hanyar gidansu. Zuciyarsa na tana ta masa tambayar, shin Sadiq ya ɗauko Zinira ya kawo ta gida ko a'a? Shi kuma ya ki bata haɗin kai, billa ta saka shi a cikin damuwa. Bai isa akan lokaci ba, ko da ya isa ma Daɗi ya fita. Momi ce kawai a gidan, sai Surayya da Siyama, dukkansu suna cikin falon, suna tattauna yadda taron jiya ya gudana. Good morning, sweet mommy. Morning, favorite. Mommy ta faɗa idan ta sanye da farin gilashi tana kallon sa. Siyama ta fara mika mishi gaisuwa tana cin kukumba. Kamin Surayya ita ma ta gaishe shi. Morning, mommy's favorite, looking cute. Thank you. Ya faɗa yana ƙara kallon kanshi. Blue t-shirt ne a jikinsa sai kuma blue jeans da facing cap ɗinsa blue, shoe ɗinsa wanda ya shigo da su har cikin falo su ma blue. Ina Aliya? Bacci take yi. Siyama ta bashi amsa tana miƙa mishi kukumba. Karɓa yayi ya kai bakinsa, sannan ya miƙe tsaye. Ya nufi ɗakin da yake tunanin tana cikinsa, wato ɗakin Surayya. A hankali turo ƙofar ɗakin ya leƙa, sai ya ga wayan ba ta ciki. Tana ɗaki na, Siyama ta faɗa, sai nufi ɗakin nata ya leƙo, ya hango ta kwance tana sharan baccinta. Shubi chicks ɗinta suna shining. Janyo ƙofan yayi a hankali ya rufe, ya dawo gurinsu ya zauna. Congratulations favorite, Allah ya sanya albarka. Allah kuma ya sanya hannu a ciki, ya haɗa ka da abokan aiki na gari. Amin mommy, thank you. Ina kuma addu'an Allah ya sa wannan zaɓin da mahaifinka ya maka ya zama alheri a gare ku. Allah ya haɗa kanku ya kawar da fitinar da shedan a tsakaninku. Amin mommy, ya sake amsawa da amin shi da Siyama. Surayya kan bata ce komai ba. Saboda ita dai ba ta son Sadam ya aure Aliya domin kuwa ba zaɓinsa ba ce ba. An Aliya ba ta cikin irin matan da Sadam yake so domin Aliya tana da jiki. Sannan kuma ba fara ce tas ba kamar yadda yake zayyana mata cewa ga irin matan da yake so ya aura. Sannan kuma ko don wulakanci da Sadiq ya masa tana so ya auri Zinnira ko don Sadiq din. Sai dai babu yana ta iya tunda ya karɓa, sannan kuma mami yanzu ta mara mishi baya. Tashi ta yi ta nufi ɗakinta tana faɗin, bari je na shirya, akwai inda nake son zuwa. Da kallo ya bi ta sai ta shige cikin ɗaki, sannan ya ciro wayansa a aljihunsa ya hau online yana duba saƙonni. Daga masu masa ya gajiyan jiya sai masu ce masa idan za a ɗauki ma'aikata suna so. Sai kuma masu sanya hotonsa a status suna taya shi murna. Sai ji babu daɗi tunawa da alƙawarin da ya wa Sadiq akan cewa idan an buɗe kamfanin su zai ɗauke shi aiki sai suna aiki tare. But akan Zinnira komai ya tarwatse, ciki kuwa har da abotansu. Bayan kaman awa ɗaya ya tashi ya nufi garden. Ba garden ɗin ya nufa kai tsaye ba, wani fili ne wanda ya nufa, wanda aka gyara masa yana wasan tennis ɗinsa. Guri ne kusa da gurin da Daɗi ya ajiye dokin da aka bashi na sarauta lokacin da aka naɗa shi a matsayin kogunan Sokoto. Ba don kuma ya gaji sarautan ba, sai dan yana ɗan siyasa kuma yana da rufin asiri. Baya jin daɗin yi shi kaɗai. Lokacin da yake waje yana zuwa gidan da ake buga wasan ne ya buga. A nan gida kuma ya taɓa bugawa da Siyama. Yanzu kuma gashi nan shi kaɗai yake yi, sai ji abin gaba ɗaya babu daɗi. Gaba ɗaya ma sai ya ji wasan ta gundure shi. Jikin shi ne ya bashi ana kallon sa. Hakan ya sa shi yin saurin waigowa. Idanunsa suka yi arba da Aliya tana tsaye, rungume da hannayenta, fuskanta ɗauke da murmushi. Kin farka kenan? Ta kiɗa masa kai. Oke, mu je mu karya. Kai ba karya ba kai ma? Ya za a yi na karya kina bacci? Dole na jira Mrs. Kazaure ta farka sai mu je mu karya. Murmushin da ke fuskanta ne ya faɗaɗa, ta ƙarasa inda yake, ya ƙaraso kusa da ita suka shiga falon a tare. Shi ya zuba mata abincin da kansa sannan ya saka wa kansa. A tare suka karya, bayan sun gama suka shirya. Bayan sun shirya suka shiga motansa suka fita. H-Mall suka je ya mata sayayya sosai na kaya sannan ya maida ta gida. Bangaren Zinnira. Har 10:30 na safe, Zinnira tana ɗaki tana kwance. Barin tana bacci ba, sai tunani take na abin da Hajiya Karima ta faɗa mata jiya da kuma Sadiq. Idan har bata samu kuɗin na a wurin Hajiya Karima ba, a ina za ta samu? Shi kuma Sadiq ɗin a ina zai samu? Yana buƙatar rayuwa ko ba don ita ba, ko don ƙannensa da mahaifiyarsa. Sannan kuma idan ta rasa farin cikinta da kuma gata a lokacin take karama, bai kamata a yanzu kuma a ce ta rasa Sadiq ba. Zaɓin ranta wanda take son sa, wanda bata masa ƙani ko yaya a zuciyarta ba. Dole na samu mafita Sadiq, idan ban samu kuɗin nan da wuri ba, za ka iya koma cikin wancan rayuwar ne ko kuma wani abin ya same ka wanda ba zan yafe wa kaina ba. Ta furta a hankali tana hawaye. Turo kofan ɗakin da Hajiya Karima ta yi ne ya saka ta noƙe kanta don kar ta ga hawayenta. Zinira, ya kamata ki taso mu karya, duk ke muke jira. Ba na jin yunwa. Ta ya za ki kwana baki ci komai ba, yanzu kuma ki ce ba kya jin yunwa. Idan aka magana da miki jiya ne, ki yi haƙuri. Ba akan shi ba ne ba.
Ta faɗa sannan ta sauko a saman gadon ta nufi inda take zaton banɗaki ne. Ashe wajen ajiye tufafi ne bata sani ba har sai ya tura kofan. Gaban ɗakin can. Hajiya Karima ta nuna mata. Sai ta rufe kofan ta nufi banɗaki. Ta haɗe a ciki sannan ta fito ba tare ta yi wanka ba, ta ɗauki mayafinta. Mayafinta na jiyan ta rufa a kanta sannan ta sauko ƙasa. Ta nufi hanyar fita ba tare ta ce wa Hajiya Karima wanda ke zaune akan sofa komai ba. Wani uban tagumi Hajiya Karima ta rafka tana kallon wayarta wanda yake ringin har sai ta tsinke bata ɗaga ba. Sannan ta tashi ta nufi dining table ɗin ta zuba wa Ikram abinci. Sannan ta nufi ɗakinta. Tana dab da shiga kofan falon yayi ƙara alamun akwai bako. A zatanta Baba Altina ce wacce take BQ ta shigo yaran gidan. Don haka ta nufi kofan ta buɗe. Sai ta ga Sadiq ne a tsaye sanye da shadda da hular kube. Cikin girmamawa ya gaishe ta, ita kuma ta amsa masa, fiskanta ɗauke da damuwa. Zinira tana ciki? Ta tafi gida yanzun nan. Oke? Har ya juya sai ta kira sunansa ya juyo. Sadiq, idan kana da wata buƙata ta kuɗi ko wani abun na daban, ka tunkare ni kawai ka ce na taimaka maka. Ko ka ce na baka, amma kar ka sanya yarinya ta a tsakani. Rayuwar Zinira tana da muhimmanci a gare ni, kar ka yi wasa da ita. Kar kuma ka yi amfani da hakan, ka cutar da ni ko ita. Kallon rashin fahimta yi mata, ban gane ba. Kar ka yi wasa da hankalina, ni dai ba yarinya bace ba, kuma na sha gwagwarmaya a rayuwa. Don Allah ka bar ni haka. Tana kaiwa nan ta tura kofan falon ta rufe, ta bar shi a gurin a tsaye yana nazarin kalamanta, domin san bai fahimci inda ta dosa ba. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Hajiya Karima dai ga dukkan alamu ta fara zargin cewa Sadiq ne ya turo Zinnira saboda watakila dan ya ganta da arziki ko wani abu makamancin haka. A yayin da Zinnira kuma tana can tana ta fafutukan ganin cewa ta haɗa masa wannan kuɗi. Shin haka da ta yi ta kyauta? Sannan kuma idan Sadiq ya san cewa domin shi ta aikata wannan abun, zai yadda ya karɓi wannan kuɗin kuwa? Idan kuma Abba ya ji labarin cewa Zinnira yau a gidan Hajiya ta kwana, wato mahaifiyarta Hajiya Karima, ya zai ji abun? Akwai fa aiki babba a tsakanin Sadiq da kuma Sadam, musamman akan wancan sako da ya turo masa, sannan kuma fa Sadam fa bana jin ya haƙura, amma dai gaba shi da tabbatar da hakan. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.